Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wannan ya tara mu a wannan gari mai albarka saboda nuna murna da samun karuwa da aka yi a cikin addinin Musulunci da farkon abin da aka haifa. Allah ya sa mata albarka, kuma Allah ya sa ta gaji mai suna. Na samu shehi na, malami na, malamin wannan gari, cikin ikon Allah ya riƙe wannan waje. Ko iyana aka tsaya, duk abin da ake buƙata malam ya faɗe shi, domin abin da ake so a ɗosanu wani abu na tarbiyya daga gun malamai, kuma ya zo ya faɗe shi. Dama kuma abin da ake buƙata kenan. Da fatan malam Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da alheri, dukkan abin alheri Allah ya sada shi da shi, duk abin ki Allah ya tsare masa, alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. An ce za a yi magana akan haihuwa ko? To, Abubakar Siddiqu ko? Gaskiya ne, radiyallahu anhu. To Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu, gaskiya ne. Sayyidina Abubakar ina daga cikin jigo, ginshiki a cikin addinin Musulunci, kuma duk abin da za a tafi da shi, in dai addini za a tafi a ƙa'ida ta addinin Musulunci, to fa sai an sa a Sayyidi Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu, kamar inda Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, duk abin da manzan Allah zai ikan sa Abubakar a hannun dama. Dan hadisin ma'aiki ya tabbata cewa Annabi ya ce kowane annabi da Allah ya aiko shi duniya, mursali, yana da wazirai ƙwaya huɗu. Biyu waziran suna sama, biyu suna duniya.
Ma sauraro, wannan tarihi na Sayyidina Abubakar Siddiq yana zuwar muku ne daga bakin Sheikh Ubali Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Manzo Allah ya ce wazirai na a sama guda biyu shine mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam da mala'ika Mika'il. Wa'annan waziran manzon Allah ne a sama. Ice wazirai na a duniya su ne na farko a sai dai Abubakar ibn Quhafata, na biyu shine Umar bin Khattab. Manzo Allah ya ce wa'annan wazirai na ne guda biyu wanda duk shawarar da manzon Allah zai sai ya fara sa su a gaba, kuma duk abin da suka gaya manzon Allah yakan aiki da wannan abu. Ƙwaya biyun nan. To an ce za a yi magana akan Asiyadi Abubakar radiyallahu anhu. A gurguje, da farko dai Abubakar Siddiqu sunan mahaifinsa Ƙuhafatu, amma Abu Quhafa, amma sunansa na gaskiya mahaifinsa Usmanu ibn Amiru ibn Amru ibn Ka'abu ibn Asadin ibn Tamimi ibn Murrata. Yaltaqa huwa wa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya haɗu da manzan Allah akan Murrata, kaka da shida. In ka kirgo na manzan Allah, Annabi Muhammadu bin Abdullahi bin Abdul Muttalib ibn Hashim bin Abdul Manafi bin Qusay bin Murrata, kaka na shida ga manzan Allah, kaka shida ga Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Kaga sun haɗu farko tukunta nan. Wannan ya haifi kakan ma'aiki na shida, shi ya kuma haifi kakan Abubakar Siddiqu na shida. Abubakar ɗan Maka ne, ba ƙuraishe ne, kuma shi ma ɗan asalin Maka ne, ga ma dai asalinsa Murrata. Murrata kuma shi ne asalin Ƙuraisha Maka. To inda wancan yi fita ta nan, shi ma Abubakar ta nan ya fita. To don me abun a taƙaice, duk da ban ɗan yi nazari da yawa ba, a shi Abubakar an haife shi a Makka. Bayan Shekarar giwa da shekara 2 da wata 4 da kwana 10. A wata ruwa aka ce a'a, an haife shi bayan shekarar giwa da shekara 3 daidai. Shi yasa aka ce manzon Allah ya shekara 3 a duniya aka haifi Abubakar Siddiqu, wato annabi ya bashi shekara 3 kenan a rayuwarsa. Dan Maka ne. A cikin Maka Abubakar bai taɓa shan giya ba, bai taɓa zina ba, baya zaman yi da mutane zaman banza, baya hasada. Ɗan kasuwa ne, miloniya ne, mai kuɗi ne. Shi Abubakar Siddiqu yana tafiya ƙasashe-ƙasashe, jihohi na wannan zamanin, yawon da irin ƙayi kenan. Sannan bai taɓa zuwa bautar gumaka ba. Mutanen Makka sukan ware majalisa-majalisa ta caca. Abubakar bai taɓa yin caca ba. Ije i zauna a gaban karta, shine kwado da ake yi ko na kara, to bai taɓa yin wannan ba. Akan yi fashi a tara hanyoyi, Abubakar baya daga cikin masu fashi. Ya taso tun yana matashi har ya kai isa girmansa, abin da ya iya ya tafi waccan kasuwa, daga nan i koma waccan, daga nan ya tafi wannan, shine aikin Abubakar Siddiqu. A zamanin mahaifinsa ya masa suna Abdul Ka'abati dan sha'awar Ka'aba, ake ce masa bawan Ka'aba a wannan zamanin kafin zuwan Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan suna da shi ya shahara duniyar zamanin, a haka ta san shi. Yana da yara ɗai-ɗai-ɗai a Maka da wajen Maka guda 33,000, wanda wa'annan yaransa ne, abokanan cinikinsa ne, wasu bayinsa ne, wasu kuyanginsa ne, na gida da waje 33,000 Abubakar suke ƙarƙashinsa, suke cin abinci. Kaga ko yaya ba ƙaramin ɗan kasuwa ba ne. Shi yasa a Maka aka ce shi ne na biyu a duk 'yan kasuwar da suke Maka, daga Umayyatu ibn Halfi sai ɗan Quhafat, shine Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu. To wannan ta sa Abubakar Siddiqu yana ɗan shekara 37 ya karɓi addinin Musulunci. Dalilin karɓar addininsa, ruwaya ta rabu gida huɗu, amma ba mu ɗauki ƙwaya biyu ko guda ɗaya. Kamar inda aka sani, ɗan kasuwa ne, ya je wannan kasuwa, ya je wannan kasuwa. To ya je kasuwa ta Sham, ya je kasuwa ta Busra, duk kuma an mai ishara da aiko Annabi alaihi salatu wasalam. Kasuwa ta farko ita ce Sham. Abubakar Siddiqu duk garin da ije yakan yi sha'awa isa fili ikatangace shi, sai ya zuba ɗakuna. Idan 'yan Maka sun je, sai ce: "Kai 'yan Maka, wannan gidana ne, duk ɗan Maka da abin da Maka ta ƙunsa na ba shi dama in shiga wannan gida in zauna ya yi harkokinsa har i tafi, ba na buƙatar iban ko ƙwandala, ma'ana ko dirami ɗaya, shine taimako na da shi." Abubakar Siddiqu yakan sai buhunan dabino ya ajiye, ya saci ku ya ajiye a wannan gida duwa nasa, yanda idan ɗan Maka ya zo ya zauna a gidan ya samu abin da zai ci da abin da zai sha. Ina cikin irin wannan, wata rana dalilin karɓarsa addinin Musulunci, yana cikin gidansa a kwance, sai ya ga a tsakiyar gidan rana da wata sun haɗu guda biyu, sun taho a guje suna rige-rige, sun daki ƙirjinsa. Sai buɗe mayafi irin gumo su, in rufe su, ya riƙe su da kyau. Abubakar Siddiqu sai farka. Da ya farka sai ya fito ina tunani akan wannan mafarki, rana da wata ya rungume su. Da ya farka sai ya rinka jin ɗumi-ɗumin watan da ranar a cikin jikinsa. Wannan ta sa ina kewayawa. Rannan sai je gun wasu Yahudawa, sai yake cewa da su: "Na yi wani mafarki kuwa." Isa wani rahibi, wani malami, mafarkin mai kai? Ice: "Ina tsakiyar gidana a kwance, sai rana da wata suke tserere ne zuwa gona, suka dira a ƙirjina, na rungume su kam, na sa mayafi na rufe su. A ƙarshe sai na farka, na rinka jin ɗumin watan da ɗumin rana a jikina." Sai ce: "Gaskiya ne, kai ɗan Maka ne ko?" Ice: "E."
A Maka wace kabila ne kai? Ice ni ina daga cikin kabilan Bani Taimi, kuma ina daga cikin Quraysha Maka. Sai ce gaskiya ne. Sai ce to wannan mafarkin naka gaskiya ne, za a aiko na annabi, sunansa ma Annabi Muhammadu, a wannan garin naka na Maka wannan da ka faɗa za a aiko shi. Na ga siffarsa a cikin Attaura da Injila da Zabura. A wata ruwaya ice na ga siffarsa a cikin Injila da Zabura. Wannan annabi ina da gaskiya wallahi. Kai ya sunanka? Ice Abdul Ka'abat. Ice ba dan wannan annabin ba da Allah bai halicce ka ba, kai ba kai ba da Allah bai halicci sama'u ba gaba ɗaya, da Allah bai halicci duniya ba da duk abin da ke cikinsa ba don ƙadarin wannan annabin naku ba. Kuma a wannan zamanin zai fito. Na san shi. Ice ka san shi kuma ya san ka, kai ba ɗan Ƙuraisha ba ne? Ice ya ce shi ma ba Ƙuraishe ne. Kai ƙarewa Ƙuraisha ma ina daga cikin 'ya'yan Hashim. Sai ce to me izo ma da wannan? Ice na gani a Taura da Zabura, kuma na shaida Allah ɗaya ne, shi annabin kan ya zo na yadda Annabi Muhammadu ne. Wannan rahibi ike gaya Abubakar. Mafarki ɗaya kenan. Ɗaya mafarkin ya ce na je gidana na Sham, wancan a Busura. A wata ruwa aka ce wannan ne a Busura, wancan a Sham. Duk wanda ka ɗauka saɓanin ruwaya ne ya yi. Ice ina kwanci a tsakiyar gidana, sai aka fito da ni ƙofar gidan, aka yi rigingine da ni akan wani dutse da na san dutsen a ƙofar gidana. Na ga wata tun daga sama ta ba inda ya dara sai kirjina. Na ɗau watan da hannuna na ɗora shi kan dutse, ya yi sama idawo har sau uku, sai na farka. Sai tara 'yan kasuwa ice ku ban labari da fassarar mafarkina, me ka gani? Sai ya gaya musu labarin. Wasu suka ce a daɗin bacci ne kawai, wasu suka ce a baka ci riba ba, ce ba ɗaya. Wasu suka ce to mu fa Laraba jahilai ne, ba mu da ilimi, ka je ka tambayi Yahuda Ahlul kitabi ko Nasara, su suke da Attaura da Injila da makamantansu. Abubakar ije nan ije nan har ya haɗu da Rahibu Bahira, malami na Yahudawa. Yana ganin cewa Rahibu Bahira, dama na daɗe ina neman ka, me yasa kake nema na? Yace mafarki nayi. Sai ya bashi labarin mafarkin don mai abun a taƙaice. Sai ce mafarkin ka gaskiya ne, amma ba zan fassara ma ba sai ka ban dinariya 12. Abubakar Sadiku ya kwance sanwo ya kirgo dinariya 12 ya bewa Rahibu Bahira. Sai ce to na farko dai wannan wata da izo maka annabi ne Allah zai aiko shi garinka na Maka, shi ne ka ga ma zuwan farko. Watan da idama na biyu kai ne na biyun addinin musulunci, da an faɗe ka agun ka ba addini to shi za a sa. Da an ce duk duniya waye fara musulunta za a ce Abubakar, kai za a ce. Ice haka ne. Ice wata na uku kuma duk inda aka faɗe shi agun kafa addini kai ma sai an faɗe ka. Abubakar Siddiqu ya ce to ya Rahibu Bahira, wannan annabin na san shi. Ice ya san ka, ka san shi, kullum ma sai ka gan shi. Ice to aiko shi a kusa ne ko a nesa? Ice watan da izo daga nesa ka gan shi koma? Ice a'a, ƙirji na ya hau. Ice to wannan ne lokacin aiko shi. Abubakar Siddiqu ya maka da wannan abu a zuciyarsa, ya ɗauko tabarma ya shimfiɗa ƙofar gida da yarsa Asma'u binta Abubakar tana budurwa haka. Idan ya ga mutumin kirki ya to sai ce to ko wannan ne annabin, yi ta kallon ka ya sai ka shige. To mu koma gidan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Manzo Allah, Allah ya aiko shi ya fito Maka, ya ga duk Maka kafira ce, ba mutum ɗaya wani abokin koyi a cikin Maka. Manzo Allah ya kalle ta sama da ƙasa gaba ɗaya, duk gidan da ya duba sai ga ɗan gunki ko an zana hotonsa. Daga nan annabi shiga, ya Khadija, ya za a yi ne na zama annabi amma ni kaɗai ne kwal sai ke ba wani na uku, ya kike ganin za a yi? Ta ce to kalli maka wajenta da cikinta, waye kamata ka je mai taimaka addinin Allah? Sai ce to da ni wanda nake hararowa.
Ina hararo ɗan gidan Quhafata shine Abdul Ka'abati. Ta ce eh gaskiya ne, ka iya zuwa ka kai matayi, amma dai kai annabi ne ba koya ma zan ba, ka san yadda za ka ce masa. Ice gaskiya ne, kuma kin ga kullun yana zuwa gona i kallace ni, ya zauna kusa da ni, amma bai taɓa sha'awar addinin ba. Manzo Allah yanzu ya yi shawara da matarsa a Sayyida Khadija, ya fita ya tafi gidan Abdul Ka'abati. Shi kuma ina zaman nan nasa na sauraron waye annabin nan da Allah zai aiko. To manzo Allah ya tinkari hanyar. Abubakar ina zaune a ransa ya ce kai, ina ma wannan ne annabin, ga gaskiya, ga amana, ga alkawari, ga zumunci, ga taimako, ga baya duk wata illa da aka san dan maka da ita shi ba a san shi da shi ba. Annabi alaihi salatu wassalam dama gunsa ya tafi, yana zuwa gabansa sai ya tsaya, yana tsaya Abubakar ita ya tsaye, ya matsa annabi ya zauna, annabi zauna a rabin shimfiɗa, shi ma ya zauna. Sai manzo Allah ya ce masa Abdul Ka'abati ce na'am, gun ka fa nazo. Ice to na'am, menene ya kawo ka? Ice magana ce mai nauyi, mai ka sani dangane da ni a Maka? Ice kai mai amana ne, baka ƙarya, kai mai alƙawari ne, ga zumunci, baka yin faɗa, mai taimako ne kai. Ice gaskiya ne. To ka ɗauki waccan kalmar da ka ce ba na ƙarya, na ji daɗi da ka ban shaida a haka. Ubangijin Ka'aba ya aiko ni. Abubakar Siddiqu ya miƙe, ice wallahi zaman nan da nake ba na kowa ba ne, naka ne, in ga waye annabin da Allah zai aiko. To ka shaida ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Sai ba da gaskiya. Ruwaya ɗaya kenan. Ɗaya kuma kullum Abubakar ikan je gaban annabi, tunda aka yi mafassarar nan aka gaya masa sunansa, zai je izira annabi ido haka, baya iya haƙuri awa ɗaya sai ya je gidan manzo Allah. Duk tarihi idan ka duba zai kama wannan. Ije kawai kalla annabi haka, izira masa ido, sai annabi sun kuyi da kai. Abubakar in ya gama ganin sai ta yi tafi. Yana zaune a gida da ƙaunar tunanin annabi ya ɗarsa masa, kawai sai ya taho gidan annabi. To nan sai ya zo gun annabi da kansa i zauna. Annabi zai tafi sai annabi ya ce ya ka Abdul Ka'abati, kullum sai ka zo guna, ka zo ka zira ido ka kallace ni, Allah ya aiko ni kaji, amma baka musulunta ba. Abubakar ya ce gaskiya ne wallahi, kuma kana da gaskiya, amma duk annabi yana da mu'jiza, to kai ma kai mun wata mu'jiza dan in tabbatar da kai annabi ne. Yace a bata isan maka mu'jiza ba, Rahibu da ima fassara itan bai ka dan waye kai ka gaya masa, kabilar waye ka gaya masa, i gaya ma labari na, ice Allah zai aiko ni da gaskiya kaza kaza. Ice wallahi anya ba wanda isa ni. Ice a'a, Allah ya sani, ka sani, annabi Muhammad ya shina, shi sa ma na baka labari wannan mu'jiza ai ta isan ma. Ice wallahi ta ishe ni, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, wata ruwaya wa ashhadu anna muhammadun rasulullahi. Sai karɓa addinin musulunci anan. To kaga ruwaya biyu duk ta zo, duk wacce ka ɗauka yayi saɓani ne. Abubakar Siddiqu bayan karɓa addinin musulunci ice da manzon Allah to ya Rasulullahi ya za a yi? Ice wallahi Abubakar yanzu duk duniya mai cewa la ilaha illallah daga ni sai kai sai matata Khadija, duk duniya ba wani musulmi sai mu uku ɗin nan kawai. Ya kake ganin za a yi? Ice to ni a shawara ta, kana ganin kuɗi za su taimaka a kira? Annabi ya ce gaskiya za su. Abubakar iko ba gida ya ɗauki buhu ya zubo dinariyoyi, babu dirhami, ba tsaba, ba canji. Isha su ka manzo Allah ce to wannan ba koya ma zan ba, kai ma'aiki ne na Allah. Duk wannan iya da Allah ɗaya ne, kai ma'aikin Allah ne. A bashi abincin shekara 4, wani shekara 3, wani shekara 2, saboda ana fama da yunwa da fatara. Wani in ka ce a zuwa addinin zai ce ina ta abinci yaushe zan kula ta addini, dan ban sanya addinin yake ba. Amma idan aka ba su wannan ina ganin zai taimaka. Ice zai taimaka. Annabi zai tafi ce to Abdul Ka'abatu wannan sunan ka canja shi. Ce to ya Rasulullahi wani suna ka fi so a sunayenka? Ice ni na fi son Abdullahi. Ice to ka sa mun Abdullahi. Ice daga yau sunanka Abdullahi. Ice to ya Abdullahi, Na baka damar wanda duk ka amince mar daga cikin makota da iyaye da 'ya'ya da abokai, kai kiransa zuwa addinin musulunci. In ya yarda da la ilaha illallah Muhammadin Rasulillahi, ka ce aljanna na gare shi. A lokacin ba sai ka yi sallah ba, ba a azumi, ba zakka, ba a haji, ana shan giya, ana zina, Allah bai ce kar ai ba, ana yi. Kuma ga addinin musulunci. Ka san komai sai doka ta zo sannan ake rubuta ta ta zama doka ce. To duk ana yin wannan, sabbai duk suna yi ma bayan an karɓa addini. Sahabi zai sha giya izo ina layi haka, ya tsaya cak i gaba, amma ba doka a kanta. Allah bai ce kar a sha ba. A hankali ana faɗar kalmomi, dokoki, har ta kai an zare ta, ta zama haramun. Hasan komai na Allah ɗaya bayan ɗaya Allah yake yi. Dokar ba gaba ɗaya ake cewa Allah ce ku daina kaza, a hankali. Kisa a lokacin manzo Allah ya gaya ma cewar in dai mutum yadda da Allah ɗaya ne, ni ma'aiki ne na Allah, ka ce aljanna na gare shi ne kiran. Batun sallah ma sai a hankali. Azumi dama ba a taɓa yin Ramadan a Maka ba zamanin manzo Allah. Shekarun nan 13 ba a taɓa azumin ba, zakka ba a taɓa yi ba, haji ba a taɓa yi ba. Me za a yi wa haji a Maka? Duk Ka'aba ne cikin gumaka ne cikin Ka'aba da wajenta, kaga ba aikin haji kenan. Sai da aka dawo ina Madina, a nan aka kafa duk duk wannan dokoki da kake ji. Ko da ayar doka ta sauka a Maka ba ta aiki, sai da aka dawo Madina ta fara aiki. To wannan Abubakar Siddiq annabi ya ba shi damar ikira, amma shi ba annabi ba ne. A'a, ya kira shi ma zuwa ga Allah. Manzo Allah ya dawo gida, ya Khadija, na je gunsa, kin ji kaza kaza kaza. Ta rungumi annabi alaihi salatu wassalam. Me wannan? Ice a kuɗi ne ibayar a taimaka addinin Allah. Ta ce kuɗi za su yi aiki? Ice eh. Ta ce to ni ma ina da suyo. Ta riƙo hannun manzo Allah, ɗakin da bai taɓa gane ta buɗa ba, ta buɗa shi. Ya ga tukwane an jera reras, ta buɗa, kowace tukunya dinariya ce a cike tab tab tab. Ta ce to wannan kuɗin, tunda har za kuɗi za su yi amfani a cikin addini, to ba batun ka tambaye ni. In ka tashi ba wa buɗe ɗakin, zo ka dintsa wanda duk za ka bai, ka je kawai ka bashi. Kuma batun kai sana'a, daga yau na ɗauke ma sana'a. Ka jima da wannan kiran da za ka yi, cinka da shanka da suturarka da abun ɓatarwa da wanda za ka yi kyauta, ga ɗaki nan na nuna ma, kar ka tambaye ni. Duk abin da kai yayi yayi kawai shi kenan. Shi sa manzo Allah baya manta da wa a sai da Khadija radiyallahu anha. Ya ce shi Allah bai taɓa ba shi mace kamar Khadija ba. Haka manzo Allah ya ce. Lokacin da iyanka wata akuya, ya ce da a sai da Aisha, ki raba duk ƙawayen Khadija a kai musu. Ta ce ah, ta mutu a ce a'a, ni a gona ai kamar tana nan ne. Yace kuma ni Allah bai ban mace kamar Khadija ba, sadda kowa ya ƙi ni ta so ni, sadda kowa yana ni komai ta ɗau dukiyarta ta bani, sadda kowa i kaza ta yi min kaza. Annabi ya taɓa ɗan fara har ma yace ke Aisha mata huɗu Allah ya ware, yace ba kamar su, bai kamar su ba kuma ba zai ba a nan gaba. Dawa dawa ce na san dole ka sa ni ce na farko ita ce Fadima, sai ita Khadija, sai Maryam mahaifiyar Isa, sai Asiya wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna. Ice wa'annan matan guda huɗu Allah bai ƙagi mata kamar su ba, kuma a nan gaba ba za a halicci mata kamar su ba. To daga nan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yana gida, yaransa suka dawo daga Yamani, aka ce daga Sham, aka ce daga Busra da makamantan wa'annan. Yaran nasa shine su Usman ibn Affana, suka dawo da kayan raƙumai, suna zuwa gunsa. Mai suka yi? Ana ajiye ka, suka ce yau ba mun samo ribar da baka taɓa samun irin ta bai. Ce a'a, wallahi na ci ribar da tun da kuke ba ku taɓa cin irin wannan ribar ba. A ƙananan kayan kasuwanci, ice abin da ya fi kasuwanci na yi, kuma na samu ribar da ba ku zo da ita ba. Suka ce a baka san abin da muka zo da shi bai. Ce a ku ne ba ku san ribar da na samu ba. Yau shekara ta 37 amma na samu imani. Me imani? Ice Allah ya aiko ɗan gidan Abdullahi jikan Abdulmuɗallabi, shine Annabi Muhammadu. Na ba da gaskiya da shi, imani ya shiga cikin zuciyata a yanzu. Ku ko nan duk ba ku da imani. Ka Yarda da shi ce an tuni magana ta ƙare. A to mu ma ai mun yarda da shi, zo mu ƙirga kuɗi. Ce a'a, ku tsaya, ku kuɗi ne a gaban ku, ni Annabi Muhammadu ne a gabana. Duk ku ajiye magana kuɗi. Kai raƙumai nawa ne? Kaza ne. To ka je daga yau ni Abubakar na baka saboda manzo Allah, ka a tona ko riba ko jari, ka riƙe gaba ɗaya. Kai fa ni ma kaza, kai ma na ban ma. Duk wanda idawo a wannan kasuwanci ice ya yafe masa, ba batun ai ƙirga. Ice amma abin da za ku yi inda ya mu kuma ku yi. Kana da aboki, iyaye ne, makoci ne, dan uwa ne, na nesa ko na kusa, ka yi ƙoƙari ka ɗauki kuɗin ka bashi. Ba zuwa za ka yi gida ka jibge kuɗin ba, a ka bashi abincin wata 6 ne, wata 3 ne, ka ce yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ran da annabin ya fito ce ku tawo, to gaba ɗaya sai a fito. Wannan shine abin da Abubakar Siddiqu ya fara yi. Sai na Usman ya karɓa addini a hannun wa? Abubakar. Dalhatu ya karɓa addini a hannun wa? Abubakar. Abdurrahman ibn Auf a hannun wa? Abubakar. Zubair bin Awami a hannun wa? Abubakar. A taƙaice su 10 ne. Ya tattara su ice to na ba ku addini, amma ku zo mu je mai ɗungurin gum, shine Annabi Muhammadu. Ijaddada muku yanda addini ike. Ijanyo su suka to, annabi yana gida, ya ji ƙarar dawakai, ileko, ina gani ice Abdullahi kenan. Ya fito su gaisa, ce to ya Rasulullah, wa'annan yara na ne, kuma na ba su labari kamar inda ka umarce ni, sun yadda da Allah da kai, na ce amma su zo ka jaddada musu addini. Manzo Allah ce alhamdulillah, Abubakar yanda ka faranta rai Allah, ga Abubakar nan, Allah ka faranta masa ransa. Shine farkon wannan ya fara taimaka annabi da mutanensa da dukiyarsa da kansa da matansa. Ijanyo su suka to, annabi yana gida, ya ji ƙarar dawakai, ileko, ina gani ice Abdullahi kenan. Ya fito su gaisa, ce to ya Rasulullah, wa'annan yara na ne, kuma na ba su labari kamar inda ka umarce ni, sun yadda da Allah da kai, na ce amma su zo ka jaddada musu addini. Manzo Allah ce alhamdulillah, Abubakar yanda ka faranta rai Allah, ga Abubakar nan, Allah ka faranta masa ransa. Shine farkon wannan ya fara taimaka annabi da mutanensa da dukiyarsa da kansa da matansa. Shi sa ake cewa irin wayannan sahabbai na manzo Allah, na san akwai littattafai da suke maganganu kala-kala. Wanda yake ba dan cikin gida ba, wato ba irin wayannan sabon ba, ina daga gu ɗaya, ya rinka kiyaye harshensa akan wayannan sabon. Za ka ji waye Abubakar a nan gaba. Yanzu shimfiɗa nake ma da Abubakar, a gaba za ka ji shi wallahi. Za ka ji yaya Abubakar yake a cikin addinin Musulunci. Ka san kuwa masu irin wannan matsayi, kai da kake farar hula kana gu ɗaya, wallahi ka kama harshenka ka riƙe shi. Kar ka je wani abu na duniya ija ka iruɗe ka, ka je ka yi tuntuɓe, ka yi tsalle a cikin wuta ta gaba kana kallanta. Ina da kyau wallahi mu canja tunani, mu kiyaye wayannan sabon guda huɗu ɗin nan. Wallahi ba a taɓa su, ba a taɓa su a kwana lafiya a wajen Allah, a wajen manzon Allah. Duk san ka da annabi, in ka taɓa wannan kun ɓata da annabi. Kakkai tunanin kana son manzon Allah, ƙarya kake yi. Za ka ji irin gudunmawar da ibayar da gwagwarmayar da ya yi shi ɗan gidan Ƙuhafatu. Manzo Allah ya gaya ma wannan kalma, idan annabi ya ce kaza, maganarsa ba ta samun hijabi, sai ta tinkare da mai duka gaba ɗaya. Ba wani mala'ika da manzo Allah yake magana ya tsaye da maganarsa, babu shi. In ko ba annabi, duk wanne magana sai ta biye-biye, ta yi kwane-kwane, mala'iku sun bumbunkice ta. In ta a karɓa ce a karɓa, akwai hijabun ma da in ta je iya nan za a doko ta dawo, ba a buƙatar ta. To amma bar da addu'ar manzon Allah ya fito ta cikin gida i addu'ar, yana fitowa ya rungumi annabi, annabi irin gume suka wara. Bayan ya gama gaya masa wannan abubuwa, annabi yana farin ciki sai hawaye saboda jin daɗi, ga wasu mutane sun fara dira a cikin addintawa dangane da Abdullahi, shine Abubakar As-Siddiq. To daga nan manzo Allah ya ce to abin da za a yi, wa'annan da suka musulunta Su riƙe la ilaha illallah. Kuma dangane da ibada a yanzu su bar shi wannan ibadar kullum ku rinka cewa la ilaha illallah so 7 ko so 5, wata ruwaya so 9, shine ibadar ku, shine aikin ku kawai. Da ka fito la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, shikenan farkon kiran addinin musulunci. Idan kai wannan to ka biya haƙin Allah, ka gazgata Allah, ba wanne ya ƙago sama da ƙasa ka ce sai Allah, ba wanne ya halicci komai da komai ka ce sai Allah, ba wanne ida ce a bishi ka ce sai Allah. Ita wannan kalmar da sai dai Ali rinka mata bayani sai da iya fassara 60,000 akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi alaihi salatu wassalam. To a ƙarshe mu datse mu koma kan shi Abubakar. Wa'annan sun karɓa addinin musulunci, mun ji dalili. Annabi alaihi salatu wassalam sai izamo ina samun alaƙa a ransa tsakaninsa da Abubakar. Wato kullum tunanin annabi kar su rabu da Abubakar in ba bacci ba ne, kuma haka suka zama. Duk inda za su tare, annabi za shi can sai ce Abdullahi na nan, zo mana, za ni waje kaza ne, amma idan an neme ni ka ce waje ka, a ya Rasulullah, ai sawun ka sawuna, ai ban yadda ka tafi ba ka banna a nan, me amfani na? Haka zai tashi iba annabi alaihi salatu wasallam duk inda annabi za shi. A ƙarshe kiran annabi ya fara nisa a Maka. Abubakar Saddiqu ya ci gaba da taimakawa. Yana daga cikin wanda Aba Jahal da Utubatu ɗan Rabi'a da Walid ibn Mugira da Shaibatu da Uqubatu ibn Abi Mu'aidin suka fara dukan fuskar Abubakar da takalmi na ƙashi, wani takalmin na itace, wani takalmin na fata, suka mammaka masa. Saboda me? Kawai saboda manzon Allah sun rubuta takarda an manna a jikin Ka'aba, kafirai sun ce mun hana sallah a Maka da wajen Maka. Annabi alaihi salatu wassalam sai ware ya je Ka'aba zai shige, ya ga ba kowa a wajen, sai faɗi ya sujada ina subhana rabbiya a'ala. Sai ga Uqubatu ibn Abi Mu'ayt ya ce kai ba mun hana kai ba, hatta kai ma ka fito waje, a gida mun hana ku bare a waje. Sai zo ya riƙe mayafin manzon Allah ta baya, ya shaƙe annabi, ya sa ƙafa ta gu ita ka wuyan annabi. Sai ga Abubakar a guje ina kuka, hankalinsa a tashe, ina zuwa ikama gashin kan Uqubatu ibn Abi Mu'aydin ya fizga, suka faɗi ƙasa da annabin da Uquba da Abubakar duk gasa ƙasa a kwanci. Ice kawai dan ya ce abu Allah ɗaya ne, shi ma'aiki ne na Allah, za a kashe shi. Sai ga su Utuba sa Abajal, kai dan kwaba muna jin nauyinka yanzu akan wannan har zaka taba wannan, to wannan yayi kaza. Suka faɗi maganar da ba a maimaita ta. Suka ɗauki takalmi suka mammaka masa, shi da yana kare annabi haka ije ba annabi mayafi, shi a dake shi amma kar a taɓa masa manzon Allah. Shi wa shi Abubakar ɗin nan, nan ɗinsa biye jini, annabi yana goge masa, shi kuma ina goge wa annabi, saboda sai da idanuwan annabi suka furfuto wallahi da ishaƙe ruwan annabi. Shi wannan Uqubatu ibn Abi Mu'aydin ɗin nan, shi Abubakar gajinin amma baya kula da shi. A'a, shi tunanin da yake annabi bai samu matsala a jikinsa ba, saboda shi ya ga abin da suke manzo Allah. Shi kuma annabi yana ganin gajini ina zuba a jikin mutum mai kuɗi tatacce a Maka, amma duk abin ya ajiye shi ɗaya kawai ya fuskanci ƙaunar manzon Allah da yanda kuma ya za a kafa la ilaha illallah. A ƙarshe haka iriko wannan annabi ito yana kuka, annabi ce ka daina kuka, wallahi yanzu za mu yi nasara. Ayin aiko annabi ba a dake shi ba, ba a zage shi ba, ba a jefe shi ba, ba a kore shi ba, ai ba zai nasara ba. Duk annabawan Allah sun ci duka, wani ma an kore shi, wani an kashe shi ma. Annabi ya yanka shi ake kamar rago aka yanka shi. Annabi Zakariya tsarga shi aka yi da zarto tun daga tsakiyar kansa hatta kafar farjinsa sai da aka raba ta gida biyu. Yace to kai haƙuri, wannan ita ce nasara, wallahi nasara zami. Suka je gida, Ya ce da Abubakar, mu je in raka gida. Ce ya Rasulullah, wallahi kai zan kai gida, ni ba wannan abun bai dame ni ba, abun da aka yi ma shi nake tunani. Ya kawo annabi gida, ya tafi gida, ya shiga ɗaki ya ta kuka, sai ga Asma'u yarsa ta dafa shi, baba me ya same ka? Shi wallahi wani abu na gani, da zan ga wannan ina ma a ce ba raina da in ga abun da aka yi masa. Me aka yi wa aka yi wani abu? Ice annabi Muhammadu uqubatu in riƙe ima kaza ima kaza. Wallahi wannan abun ya hana ni nutsuwa. In zai ci abinci ikasa, in zai sha ikasa, idan yi zo ya zauna ya miƙe tsaye, shi kawai so ike yi Allah ya kashe shi da kuma ganin yanda aka taɓa jikin manzon Allah gashi da ransa. Sabai a lokacin ba su da yawa, ba su da iko su hana wannan abin da kafirai suke yi. Wannan ita ake cewa ƙaunar manzon Allah alaihi salatu wassalam. A ƙarshe addinin musulunci ya karɓa Maka. A Umayyatu ɗan Halfin ya je Sham ya siyo wani bawa ana ce ma Bilal. Lokacin da kafirai suka tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi, to ka matsa akan Allah nan sai an bi shi, to kai ubangijin nan naka na azurfa ne ko na dinariya ne ko na gol ne ko na dutse ne ko na bishiya ne, sanar da mu. Ice ba ɗaya. To wani iri ne? Yace to ku bari zan ba ku amsa. Jibril izo alayhi salatu wassalam da mala'iku 30,000, aka ce mala'iku 70,000 suka rako shi, aka kawo ƙulhuwallahu zuwa Makka, wato suran Makka ce kenan. To a wannan lokacin su Umayyatu dan Halfin sun yi ƙungiya da Bilala a cikin kafiran. Dan waye siyo shi? Umayyatu dan Halfin kafiri ne. Aka zo da shi gidan manzo Allah, aka saukar da ƙulhuwallahu. Bayan an karanta ta, Bilal a bakin annabi ifara jin ƙulhuwallahu ya haddace ta. Da aka je gida sai rinka ƙulhuwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun. Ina tai Umayya ta fito ce, kai kai, ashe fitinanne ne kai, baki kawai dan baka, ka zo kai abin da za mu yaƙe shi, shi za ka shigo mun da shi, wannan abin da kake fa yaƙatta mu zami. Sai ce a a a a wannan kalmar ta fi ƙarfinku da abin da kuka yi tanadi a kansa. Sai ya kama hannunsa sai gunsa Abajal. Daga nan fa aka fara dukansa. Kai wallahi in datse maka igiya aka zarga masa ɗaya a wuya ɗaya a ƙugu, aka bai samarin maka matasa, aka ce ku kewaya da shi maka mahaukaci ne. Ana dukan Bila, ana tun ina cewa in kada ka ici kul huwallahu ahad, kaji ko ya haukace, da ka Allahu samad, te kaji ko. Haka aka rinka wa sahabbai, haka aka zagaya da shi. Uthman bin Affan ya gangaro sai ya ga abin da ake wannan bawa, ije kusa da shi, iji irin karatun da yake wannan kul huwallahu ce, sai gidan manzo Allah. Ya Rasulullahi, akwai wani a hannun mutanen nan yana ta faɗa kulhuwan lawun nan da aka saukar, suna ta dukansa, suna ce mahaukaci ne. Annabi ce to a dandanan a kira tsirarin sabai, aka tara, an ce mutum 81 ne, aka ce mutum 70 ne, duk duniya su kaɗai ne musulmai. Aka yi taron gidan Arkam a ɗaiɗai ku kuma ake taron, kamar idan annabi ce za a taro a can, to ba za a yi jerin gwano mutum 10 ba, su gan ku su ƙyale ku, wallahi ba ku isa ba. Ɗaya ne zai kewaya isha tale-tale, ije ta bayan gidan idira, ije ɗaki i zauna, da an jima ɗayan ma ya sirare, a haka ake taruwas saboda dokar wa'annan kafiran. Sai da haka da annabi ce to wallahi ba zai mun daɗi a zuciyata ba, mai faɗan la ilaha illallah yana hannun kafirai. Abdullahi Abubakar kenan, kai ne kuke ɗan gaisawa da su a hanya, ka nemi su siyan mana da shi mana, sai mu biya mu dawo da shi cikin la ilaha illallah. Ice gaskiya ne. Abubakar ije an inemi isiya, aka ninka kuɗin Bila gida uku, aka ce gida biyu. In an siya dirhami 10 aka ce dirhami 20 misali ne. Izo ya gaya annabi ce to sun ce sai an ba dirhami kaza, kuma ko balarabe ma sosai faritas baya wannan kuɗin da suka faɗa. Ice a ai Abubakar ba balaraban za mu kallata ba, imanin da yake zuciyarsa shi za mu gani kawai, mu fito da shi daga wancan hukubas. Manzo Allah ya ce to wannan Allah ya hore masa mai dirhami 5, Mai 10, mai 6, mai 2, mai 1, ya kawo ana tarawa. Abubakar Saddiku ya tafi gida ya kwanta, sai ce yanzu fa annabi zuciyarsa tana kan mutumin nan, kuma ina da kuɗin da zan sai mutumin nan, bai kamata in bar annabi yana tunani ba, me amfanin kuɗin? Ya je ya kunshe kuɗin Bilal sai ya tafi gidan. Ina zuwa, ina Abaja ce gani, ina Umayyatun gani, kuɗin wannan bawan na kawo muku. Eh, sai ya sha agunmu, aka zazzage kuɗi, aka gama ƙirga tas, suka kwanto shi suka bashi, duk jikinsa tabo wajen 28, aka ce 71, aka ce 37 ne a jikin Bilal. Tabo ba wanda za a haɗa wuta a fafake dutse sai ya zafi a ce zauna, wallahi sai ka zauna, ko ka zagi Allah ko ka zagi shi aikin Allah. Sai ce a'a, na yadda da Allah kuma na gane shi manzon Allah din. To ai ko ka zauna, i zauna, duk sun kokkone ma jiki, duk a tattawaye ike. Abubakar irkwaninsa suka taho suna tafiya, annabi ya fito da sabai na cewa to yanzu ya kamata a yi ƙoƙari, ko kuma Khadija za a gaya wa a ɗebi kuɗin nan aje a kai. Sai ga Abubakar Siddiqu tare da Bilal, yana ganin sai zo ya tsaya ce to ya Rasulullahi ga Bilal, kuɗin nan da suka faɗa na je na biya. Ka biya? Ya ce haza atiqun minan nari, wallahi kai ba kai ba wuta, Allah ya yanta ka, ba kai ba wuta. Anan aka fara mabushara saboda faranta wa manzan Allah da rai da aka fara dasa masa aljanna ta saci. Kaga ko me zai hana shiga aljanna? Babu, babu. A ƙarshe ya ce kuma to na yanta shi. An gane yantawa, wato yana ya zama ɗa, duk abin da za a yi wa ɗa shi ma za a yi masa. Annabi ko buɗe baki ice yanda ka yanta shi Ubangiji ka yanta shi, sai ga mala'ika Jibrilu kafin leɓen annabi na sama ya haɗe da na ƙasa. Allah ya ce yana gaida kai, yana gaida Abubakar, kuma yantawa shi ma Allah ya yanta shi. Wannan mutum me zai cuta? Babu. Bai taɓa samun matsala tsakaninsa da addinin musulunci ba. Duk wani abu da zaka ji an faɗa, ka ɗauko asalin karatun zaka ga ba haka bane, ba haka bane kwata-kwata. A ƙarshe Abubakar Siddiqu yana Makka tare da ma'aiki, addini ya yi ƙarfi. To bayan addinin musulunci ya ƙarfi, aka nemi a sa annabi alaihi salatu wasalam wata guba a cikin abinci. Aka rubuto gubas aka zuba ta a cikin abinci, aka tari yaro na gidan annabi alaihi salatu wasalam akan rashin sani, shine Sa'ad ibn Abi Waqas. Ce wannan hadiya ce ka kai masa, in yi ce in jiwa mu ba ma so a ce mu muka yi, don muna ƙaunarsa, ka ce kai ka bashi. Ya ce to irin sarida, wato kamar a ce gurasa da miya. Idan ko yana munna ya zo gun annabi ce ya Rasulullahi wata gurasa ce na ba da hadiya. Ya ce to kai ka baya? Ce eh, ce haka ne. Abubakar Saddiku sai gashi yana shiwa ce ya Rasulullahi waye ka na da? Ya ce a Sadi ne. Shi to ba mu fara ci, ka yi haƙuri sannan ka ci. Idan na ci ta awa ɗaya a jikina sannan ka ci. Ice akwai fa miƙiya ratata a Maka, kuma kai suka sa ido, kuma mu da a ce ka taɓa wallahi ƙwara mu mu ƙare baki ɗaya a ce kai kana nan. Ya ce Abubakar ba komai, in tana da illa ƙwara ni in fara ci, ni illa ba za ta yi mun komai ba kai ma inda kai za ta yi maka. Da ya ɗau gurasas annabi zai ci, sai ta tsage gida biyu, ta ce ya Rasulullah jikina akwai son mu karkaci. Annabi sai ya mai da abar ciki, ice ta Abubakar zancen ka ya tabbata. Daga sai ce Sa'adu ya ake kace hada kace? Ce wallahi ma'aikin Allah wane dan wane shi ya ban yace in baka, yace yana ƙaunarka amma baya so a san yana yi. Kaji inda ya kauda tunaninsa, kamar ka ce abewa na kuɗi da Allah karkace ni ne ma bana so a sani. Ai kaga ba ƙaramin ƙoƙari kai ba, saboda ka cire riya daga cikin sha'aninka.
To irin wannan ya ce to daga yau ka kiyaye, Allah kar ka kama Sa'adu ibn Abi Waqas da wannan laifin. Sannan fa Allah ya ma afuwa, da ya shiga ciki ya tarayya da masu kashe manzon Allah. To amma fa shi bai shina ba. To a ƙarshe Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu, bayan addini ya gama kankama, kafirai sun fahimci cewar mutuƙar fa aka kyala ma'aiki a cikin wannan gari na Makka, ɗaiɗaiku suna karɓa addini, za a waye gari samarin Maka sun tsallaka kan addinin. Idan samarin Maka sai karɓa, shi kenan magana ta ƙare. To me ya kamata a yi? Suka ce a je gidan Abubakar a yi man rubdugu, ina gida a kwance, a kashe shi, shi ya ji labari mai taimaka maɗin ya mutu. Mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam izo, ya Rasulullahi, Allah ya ce a gaya ma Abubakar da wane dan wane wane dan wane sun kulla masa makirci, a daren yau za a je a hallakar da shi. Manzo Allah sai ta ya tafi gidan dab da magariba. Yana zuwa, Abubakar ina gida ya fito, lafiya? Ice a lafiya lau. To mu tafi gidana. Irko hannunsa suka fito. Kafiran da suka shirya abu suka ga annabi da shi ya to yana tafiya, wani ce a je a ƙwace, wani ce a'a, kar a ƙwace shi a hannunsa, a ƙyale shi, ai zai dawo gidan dole. Annabi alaihi salatu wasalam da suka zo sai ya ɗauki mayafinsa ya ce, Abubakar, wannan mayafina ne, wallahi Jibril ya taɓa rufa da shi, Mika'il ya taɓa rufa da shi, Israfil ma ya rufa, Azra'il ma ya rufa, Allah ya ba da turare an samu a jikinsa, ka je yau da shi nake so ka kwana a gidanka. Kaga soyayya ta kai soyayya. Allah ya turo da gudunmawa, annabi ya zartar da ita, ya ɗora gudunmawarsa a kai. Abubakar Sadiku yana mamaki, ya ɗauki wannan mayafi na manzo Allah iyafa ya tafi gidan. Kafirai suka ga wulƙawa suka ce yawwa sun rabu. Izo ya shiga gida, kafirai suka zo suka haɗu, me suke buƙata? Ɗan dare ya tura kaɗan a faɗa masa. Daren ya yi suka faɗa gidan Abubakar, gashi a kwance a cikin mayafin annabi. Suka shishigo haka suka tsaya. Babban su ice to kawai abin da za daidai can ne kansa, daga takuba asara musu, asara mas. Ɗayan ya riƙe takobi haka, ana ce ma asatiza, yana zuwa ɗaga wannan da zai haka ɗin yake ciki, wani abu ya cika wajen, yana matso suka fito a guje, suka ce sihirin ɗan uwansa ya zo ya taimaka masa. A wuƙayatullah, kiyayewa Allah ce ta dira a wajen. To shine a ƙarshe annabi alaihi salatu wassalam da maka ta kunci ta matsu ta matsu ta matsu, Allah ya bashi umarni ifita daga cikin Maka, a yi hijira a bar Makan. An yi shekara 13, duk wanda yake babba ne a Maka wallahi bai yadda da la ilaha illallah ba. Ga su manya-manya masu kuɗi sarakuna, amma kowa ya kame gum. Aka rasa mutum ɗaya wanda zai taimaka addini a cikin waɗannan manyan kafiran. Abubakar Sadiku shi Allah ya fusgo. Su sayar na Umar da suka shigo addinin musulunci ba su da kuɗi a lokacin. Su sayar na Uthman daga baya suka zama masu kuɗi, amma a wannan lokacin ba kuɗin. Shi sa waɗannan kafirai suke ta yin abubuwa. To don mu datse, annabi alaihi salatu wassalam bayan ya kora sabai ya ce na gano gidan hijira, wata ƙasa ce mai kanwa da gishiri, wata ƙasa ce mai dabinai, mai gudun ruwa, mai saukar baƙi, waɗanda zaratan mayaƙa suke cikinta, ita ce Yasariba. In za ku tafi a tafi Yasariba. Amma annabi ce kada ku tafi ƙungiya ƙungiya, a irsalan irsalan, shatta shatta, daban-daban, ɗai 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 za ku tafi. Haka suka yi, wannan yanke sai kai nan fa, kai da za ka yi nan, sai kai nan, sai ka ji can kai sha tale tale, sannan ka dawo ka gangara inda kake buƙata ka je. Maka ta kaɗai ta ba kowa, duk kowa ya gudu ya fita. Wannan suke maka daga Abubakar Siddiqu sai annabi alaihi salatu wassalam, sai Aliyu ibn Abu Talib radiyallahu anhu, Sai kuma Zaidu bin Khattabi, binta Khattabi, Umar bin Khattab. Sai kuma sauran mata irin sai da Aisha, matan Abubakar da makamantansu da 'ya'yansa. Wannan ta sa a wannan lokaci annabi a tsakiyar dare Jibrilu izo masa kamar ƙarfe 2 dare, aka ce 1:30. Ya Rasulullah, to a wannan dare fa za ka fita, domin wa'annan samari na maka mutum 100, gida 100, ƙabila 100 aka haɗa. Kowane mutum ɗaya ɗan dangi ne a Maka, an ba shi takobi, wani mashi, wani kibiya. Kana kan gado za a zo a litsa maka, a yi ma dukan falan ɗaya, da an waye gari Hashima sun fito, waye kashe shi? A ce ƙabilun Maka ne. Gidanku ba su da iko su yaƙi mutanen Makka baki ɗaya. Wannan dabara su kenan. Shura aka sa a gidan Nadawa, gidan Abdulmanaf, aka ce gidan Kusayi, Maka ba ta kulla komai sai ta shiga wannan gidan. A nan suka je suka kulla, suka shiga, suka rufe. Duk wanda zai zo bai sai shiga wannan gidan ba. Ba shi ne aka ce sai shaidan yi bayyana a bakin ƙofa haka. Suka ce min shaiki, wannan datti daga ina? Ce min Najadu, ai ni dan Najadu ne. Suka ce a Najadu wajen Maka ne. Shigo, wannan tsoho ba zai cutar da mu ba, ku ƙyale shi ya shigo tun da ya riga ga mu. Shigo dattijo. Ya shigo, suka rufe, ban san shaidan ba ne. Ce to a ba da shawara, me za a yi manzan Allah ne a gama da shi? Wani ce kawai a yi ɗaki mara ƙofa, a yi taga, mu kama shi mu sa shi a ciki, mu rinka sa ma abinci har ya mutu haka. Tsoho ya ce kai kai yara, ba ku iya shawara ba, kun yi sake, duk mutanensa sun fita suna can, tunaninsu gaba ɗaya na kansa, ya za a zo a karɓe shi a hannunku? Kuma ya ku za su kashe matanku da 'ya'yanku, wallahi ba za su saurara muku ba. A dattijo, shigo ka te fa'ida, ai ba dan haka mu da haka za mu ce. A wani ba da wata shawarar. Wani ce to ni shawara ta a ɗaure shi, a ɗora shi akan raƙumi, a kifa cikinsa, a kaɗa shi daji ya mutu haka. Ice a'a, ba ku da hankali, ba ku san daɗin zancensa ba. Sai ce da raƙumin kwance ni, raƙumin ya kwance masa. Ko ba ku sani ba? Suka ce eh haka ne. Ko ice bishiya ya ki kwance mun, ta kwance masa. Ba ku sani ba? Suka ce dattijo sani da zuwa.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.